Wasi a cikin zuciyarsu. Haka ne? Ibn Taymiyyah ce ka riƙe wannan maganar. Wannan factor ne da zai iya sa shi din ya ci nasara akan Annabi Adam. One, ya sa musu waswasi. Abu na biyu, wa qala ma nahakuma rabbukuma, sai ya ce ai Ubangijinku bai hane ku cin wannan dan icen ba, illa an, sai fa kadai dan kada ku zanto, ya karfa musu magana, an takuna malakain, kawai dan kada ku zanto mala'iku guda bai da kai da matarka. Kawai Allah ya hana ku idan kai da matar kada ku zanto mala'iku. Kaga ya gaya musu wani abu wadda a ganin Annabi Adam mala'ika ya fi shi daraja. Mun ji wannan? Aw takuna min al-khalidin, ko kuma kawai Allah ya hana ku cin wannan icen ne dan kada ku zamanto cikin wanda za ku dawwama a aljanna. Factor na uku, da Annabi Adam yana ɗan tunani kaɗan kaɗan, anya ku wannan abin da wannan bawan yake faɗa gaskiya ne? Anya haka ne kuwa? Wa qasamahuma, ya ce ina muku rantsuwa da Allah, inni, ni ɗin nan da kuke gani na, laminan lakuma, gare ku kai da matarka ɗin nan, laminan nasihin, ina cikin mai muku nasiha ne. Ka duba yaudara. Dan Allah yanzu ko kai ne mutum ya zo maka irin wannan zaƙin bakin da irin wayannan kalaman, ba za ka gamsu ba? Ibn Taymiyyah yake cewa fi abin nan Iblis yayi amfani da abubuwa da na farko alqasm, yayi masa rantsuwa. Bayan rantsuwa yayi amfani da jumla ismiya ba jumla fi'liya ba. Abu na uku shine yayi amfani da mu'akkidat, kenan kalmomi da suke karfafan cewa abin da nake faɗa fa gaskiya ne, tabbas lalle abin da nake faɗa haka ne. Sannan ya ka musu kalma na fa shi mai nasiha ne, har ma da cewa kai da matarka, inni lakuma, ni fa da kuke ganin nawa game da kai da matarka ɗin nan, laminan nasihina, ni mai muku nasiha ne. Yace da kai da matarka duka ku nasiha nake muku. Ibn Taymiyyah ya sake cewa sannan kuma a lokacin Annabi Adam bai san cewa akwai wanda rashin imaninsa zai sa ya rantse da Allah akan ƙarya ba. Ai bai taɓa gama da kowa ba. Wannan shine faskaro da ya da halitta. Annabi Adam bai taɓa tunanin cewa akwai wanda zai rantse da Allah akan ƙarya ba. Shi bai sani ba, shi wannan rantsuwa yake da Allah akan ƙarya. Da haka wannan yasa Annabi Adam ya gaskata Iblis, tsammaninsa gaskiya yake faɗa. Sannan kuma